Yanzu kuna tare da mutum ne, sai ka ce, "Ba na buƙatar taimakonka, ni kullum a wajen Allah nake neman taimako." To ya za ka faɗa mishi da Turanci? To ga yadda za ka faɗa, za ka ce, "I don't need your help, I always seek help from Allah Subhanahu wa Ta'ala." So kada ku manta ku follow namu, ku liking, kuma ku sharing kamar yadda muka saba. Ga yadda za ka ce, "I don't need your help." Shi kaɗai wannan yana nufin "I don't need your help", shi kaɗai yana nufin bana buƙatar taimakonka, shine "I don't need your help", ko bana buƙatar taimakon ki ko. So idan kana so ka ce ni kullum a wajen Allah nake neman taimako, za ka ce, "I always seek help from Allah Subhanahu wa Ta'ala." I always seek help from Allah Subhanahu wa Ta'ala. So za ka iya cewa, "I don't need your help", ba na buƙatar taimakonka. I always seek help from Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bari in fassara mana shi da Hausa domin wanda ba su ganewa. Ba na buƙatar taimakonka. Buƙatar taimako, taimakon ka. That's "I don't need your help." That's bana buƙatar taimakonka. Ni, I always seek help from Allah. It should be ni kullum a wajen Allah ko Ubangiji nake neman taimako. Alright. So da Hausa kenan, bana buƙatar taimakon ka, ni kullum a wajen Allah nake buƙatar taimako. That's "I don't need your help, I always seek help from Allah." So wannan shine, saboda haka kada ku manta like, share, subscribe. Sai ma da wani bidiyo na gaba ne na ku.